بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadith kama inda muka adanta, za mu ɗora daga inda muka kwana a baya. A yau za mu tashi kan hadithi mai lamba 354. Qala sallallahu alaihi, bismillahir rahmanir rahim. Qala sallallahu alaihi wa alihi sahbihi wa sallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, innar rahima, hakika zumunci ko zumunta, shajinatun minar rahman, wani yanki ne daga sunan Allah Ar-Rahman. Ar-Rahim, Ar-Rahman, ko baka iya larabci ba za ka ji suna kama a baka. To hiya kalimatun mushtaqatun min Ar-Rahman, kalma ce da aka fidda, aka keto ta, aka tsago ta daga kalmar Ar-Rahman. Ashajin al-far'u wa shu'ub wa shu'ub wa shu'uba, shajinatun, shu'ubatun, juz'un, far'un, bi ma'ana wahid. An fahimta ko? Faqala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, man wasalaki, duk wanda ya sadar da ke, haka Allah ya faɗa ma zumunci, wasaltuhu, zan sadan mishi da rahmata. Jama'a, mu daure mu dinga zumunci. Me yasa rahamar Allah da gafarar shi ya riƙe zumunci? Iyayenmu yana daga abin da zai fidda su daga kunyatar ranar lahira. An yi karatu amma ba a faɗaɗa ba, amma an riƙe zumunta fa ta kusa da ta nesa, kuma an yi dan Allah. Wa man qata'aki, wanda ya yanke ki, qata'atuhu, zan yanke mishi. Rahul Bukhari. Azana Allah, Allah ya tsare mu. Inna shamsa wal qamara, hadis, haƙiƙa rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Allah. La yankhasifani li mauti ahadin. Rana da wata sun ishe ka aya ka gane akwai Allah, da tafiyarsu da faɗuwarsu da dawowarsu. Lokacin fitowarsu bai ba wani ɗan adam ya yi kaɗan ya fidda su. In suna tafiya wani kaɗan ya yi kaɗan ya dakatar da su, ya yi kaɗan, ya yi kaɗan. La yankhasifani li mauti ahadin, ba sa yin khusufi don mutuwar wani, wala li hayatihi, ko don rayuwarsa. Lokacin da ɗanɗan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Allah ya karɓe shi ya koma gidan rahama, sai aka yi muwafaka ranar an samu khusufi, sai manzo Allah ya faɗi wannan kalmomi. Walakin, sai dai, yukhawifu Allahu bihima ibadahu, yana tsoratar da bayinsa ne da su. In rana ta yi khusufi ko wata, to tsoratarwa ake a gyara ayyuka, a ƙara mai da hankali ga al'amarin Allah, a bar lamarin duniya da sarrai, a bar shaidan, a kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kyau. Fa idza ra'aytum dhalika, idan kuka ga wannan khusufin rana ko khusufin wata, rashin lafiya muke cewa da Hausa ko, fad'u Allah, to ku ta roƙon Allah, Allah ka yaye musu damuwa, haka za a yi ta yi ma Allah magiya ko. Wa kabbiru, ku ta kabbarbari, wa sallu, ku ta salloli na filfili, wa tasaddaqu, ku ta sadaka, hatta yankashifa ma bikum, har sai abin da ke tare da ku ya yaye na damuwan nan ko. Rahul Bukhari wa Muslim. Inna sidaqa yahdi ila albirr, haƙiƙa gaskiya tana shiryawa ne zuwa ga nagarta. Wa innal birra, haƙiƙa nagarta, yahdi ila aljanna, tana shiryawa zuwa ga aljanna. Duk managarci aljanna ya tafi. An gane? Duk mai yin gaskiya kuma zai zama managarci, duk managarci aljanna ya tafi. Wa innar rajula, haƙiƙa mutum, la yasduqu, zai dinga yin faɗin gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqan, har sai an rubuta shi a wurin Allah mai yawan gaskiya, siddiq ko. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humus siddiqun. Wa innal kadhiba, haƙiƙa ƙarya, ya hadi ila al-fujur, tana shiryawa ne ko tana miƙawa ne, ba wata shirya, tana miƙawa ne zuwa ga lalacewa. Inda kana ƙarya ba taimaka wahala, ba jin kunyan mahalicci, ka keto ta kawai kai mursisi, to mutum zai lalace, zai koma tantiri, imani zai bar ran shi. Allah ya kare mu, Allah ya mana gafara, ya mana afwa. Wa innal fujura, haƙiƙa lalacewa, ya hadi ila nar, tana miƙawa ne zuwa ga wuta. Ƙarya tana miƙa mutum ya zama tantirin fajiri, fajirci na miƙa mutum zuwa ina? Zuwa wuta. Hadana Allah. Wa inna rajula la yakdhibu, mutum zai dinga yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allah kathaban, Har sai an rubuta shi mai yawan ƙarya a wurin Allah. Sigatul mubalaga ce, ba kadhib ba, kazzab. Rawal Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud. Innama ta'atu fil ma'ruf, iyakar abin da ake ce mai da'a, fil ma'ruf, cikin kyakkyawan aiki, duk kyakkyawan aiki da'a ne. Rawahul Bukhari wa Muslim. Inna tujjar, haƙiƙa 'yan kasuwa, yub'athuna yawmal qiyama, za a tayar da su ranar alkiyama, fujjaran, suna 'yan iska, suna fajirai, duk haka za su tashi. Illa man ittaqallah, sai aka yi istithna'i, sai fa wanda ya ji tsoron Allah daga cikinsu, wa barra, yayi nagarta, wa sadaka, yayi gaskiya, wa barra, yayi biyayya ga Allah, wa sadaka, yayi gaskiya. Innal halifa, haƙiƙa rantsuwa, manfaqatul lisil'a, mai hauhawar da kayan sana'a ne. Da na ji kana ta rantsuwa, zan ɗauka iya gaskiya ka kenan, kuma zan saurare ka da kyau, saboda kana kama suna mafi girma kana zance da shi. Wallahi malam, iya gaskiya kenan, billahi azim. Zan ce kai kafa in ka da shi, bari in zo in saya, ya ce mai kyau ne, ya ce bai ƙaru ba a inda na taya rantsuwa, a bari in zo in ƙara, ya faɗa mun gaskiyar zance, iya kyakkyawan kaya kenan. Haka dan je in sai jabu, tunda ya tsarkake kayan shi da kama sunan Allah, zan saya. Mamhaqatul lil kasb, amma mai shafi albarkar sana'a ne. Rawahu Shaykhan. Inna min abarril birri, hakika yana daga mafi biyayya biyayya, an yasila rajulu ahla wuddi abihi, mutum ya sadar da zumuncin ahalin soyayyar babansa, wanda babanka yake mutunci da su, yana jin daɗin su, suna jin daɗin shi. To bayan ya rasu, kar ka rabu da su, ka dinga zuwa ana ɗan gaggaisawa. Biyayya ta ƙoli kenan. Ba da an yi walliya, bayan ya juya baya, ana bayan ya koma gidan rahama, bayan ya rasu, ya haɗa ina shi ina shi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Inna kadhiban alayya, haƙiƙa yin ƙarya gare ni, laysa ka kadhibin ala ahadin, bai zamo kamar yin ƙarya ga wani ba fa. Ka ɗauka yadda za ka yi ma wani ƙarya, wane ya ce bai ce ba, ko wane bai ce ba, ka ce ya ce, ka ce in kai tunanin in kai wa manzon Allah irin wannan ka sha lallai. Akwai doka mai tsanani, akwai mataki tsatsaura. Fa man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya ƙarya a gare ni yana mai gangantawa, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya zauna wurin zamansa a cikin wuta. Ma'ana ya ta ya zauna wuta kawai, ya je ya kama wuri ya zauna, ba abin da zai hana bai zauna wuta ba. Allah ya kiyaye mu. Sai da in ya tuba, ya sa Allah ya karɓi tubansa, shikenan. Allah karɓa mu da irin wannan mummunar ƙarya wadda ta wuce wuri, ta yi hai da yawa, kai wa ma'aikin Allah ƙarya, kai jama'a. Rawal Bukhari wa Muslim. Inna min al-bayani la sihran, haƙiƙa cikin bayani akwai ɗaukar hankali. In ka iya magana sai ka share awoyi kana magana ba a gaji ba, ka yi musu kamar sihiri. Wa inna min ash-shi'ri la hikmatan, haƙiƙa wallahi akwai hikima a cikin waƙa. A waƙa sai ka faɗi abubuwan da duk ake so a faɗi na wajabci, farillai, sunnoni, mustahabbai, ladubba, amma kuma rera waƙa ake, ana layi, ana jin daɗi, ana kaɗa kai, ko ba haka ba? Rawal Bukhari. Inna min ibadillah, haƙiƙa daga cikin bayan Allah, man law aqsama ala Allah, akwai wanda da zai rantsuwa ga Allah, la abarrahu, da Allah ya kuɓutar da shi. Ce wallahi tallahi wancan abun ba mutum ba ne, kuma wallahi ana zuwa a ga ba mutum ɗin ba ne ba, Allah ba zai kunyata shi ba. Kuma ko da mutum ɗin ne, matsayin ya kai, wallahi tallahi za a samu ruwa yau. Yarda Allah aka bi, aka nema, aka kuma same ta. An bi Allah sau da ƙafa, an bar san zuciya, an bar shi an bar kamai, an koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rawal Bukhari wa Muslim. Inna mimma adraka nas, hakika yana daga abin da mutane suka riska, min kalamin nubuwatul ula, daga zancen annabtar farko, Idza lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata abin da kaga dama. Mutane sun riski wannan, amma annabawan farko duk sun faɗi wannan ga al'ummatansu. Har in baka jin kunya Allah, ka yi abin da kaga dama. Yawwa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jangora. Sai mu kwana anan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi ajma'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu tashi kan hadisi.